Muna so mu ji menene ra'ayinka a wannan tafiyar da aka ɗauko. Yanzu muna buƙatar mu ji me za ka gaya mana, me kake tunanin abin nan ya dosa.
To, alhamdulillah, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. A magana ta gaskiya game da tafiyar matasa, duk wani matashi da yake kishin ƙasar nan, yake kallon ƙasar nan a matsayin ba shi da wata duniya, ba shi da wani guri da ya fi ƙasar nan. Magana ta gaskiya, alhakinsa ne ya dage a yi tafiyar matasa da shi. Amma inda matsalar take shine wajibi ne mu sani cewa ita rayuwar nan da muke cikinta akwai abubuwa na duba, akwai abubuwa na hankali da ya kamata a yi la'akari da su. Na yarda da tafiyar matasa 100%, kuma zan so a ce in kasance wani ɓangare na tafiyar matasa, domin ni a rayuwata ina kai har abada ina kan gwagwarmaya ta yanda mai ƙaramin ƙarfi ko kuma mutanen da suke ƙasa su ma za su samu abin da ya kamata su samu na adalci da kuma rayuwa mai kyau. Babban abin baƙin ciki ne kana zaune a society, kana tare da mutane, kana kallon kullum rayuwarsu cikin baƙin ciki da ɓacin rai da tashin hankali da yunwa da ƙunci da talauci da bala'i bala'i kala-kala, wasu ma ba za su faɗi ba. Dukan waɗansu abubuwa da ake aikatawa na laifuka da zunubai da abubuwa, ba abin da yake jawo su kamar wannan abu. Wannan abin takaici ne. A matsayina na matashi wanda nake ganin cewa ya kamata rayuwar 'ya'yanmu, ƙannenmu, maƙotanmu wanda muke zaune da su a gari ɗaya, a unguwanni ɗaya, ya kamata rayuwarsu ta inganta. Wajibi ne na fito tafiyar matasa. Amma abin da nake tsoro shine me na tabbaci nake da shi cewa ba za a yi amfani da wannan tafiyar wajen hawwala abubuwa, ma'ana wajen canja abubuwa bayan da muke tunani ba. Akwai wannan abin tsoron, kowa ya san mu 'yan Najeriya ne, komai zai iya faruwa. Jagororin da suke cikin wannan tafiyar yana da kyau su fito matasa su wayarwa da matasa kai na tsawon lokaci akan ya wannan tafiyar za ta kasance, yaya za a fuskance ta. Har yanzu ina da tambayoyin da ba a amsa min ba game da wannan tafiyar ta matasa. Na san Bulama ɗan gwagwarmaya ne, na san Abba Hikima ɗan gwagwarmaya ne, na san sai ga Sharfuddin Bature, duk 'yan gwagwarmaya ne. Ko baka san mutum ta ido da ido ba, ya kamata ka masa adalci cewa wannan bawan Allah yana gwagwarmaya ta yanda za a samar da canji. Amma abin da nake magana a kai shi ne wannan tafiyar ta matasa ce. Mun san cewa har yanzu matasanmu da sauran rina a kaba ta fuskar ilimi, ta fuskar yanda za su san su waye su. Akwai abubuwa da yawa da matasa suke buƙata. Ta haka ni ina ganin wannan tafiyar mai kyau ce, amma har yanzu fa akwai aiki a ƙasa. Ba wasu matasa da suka haɗa kansu a sama ba. Na yadda da wannan, domin duk wata tafiya da za a fara ana fara ta ne da taku ɗaya. Na yadda da wannan. Amma waɗannan matasan na mataki na ƙasa wanda da su ake amfani ake aikin daba, da su ake amfani ake ba su kayan shaye-shaye, su suke ƙwacen waya a unguwanni saboda ba su da shi, a lalata rayuwarsu. Su 'yan siyasa suke ɗauka wajen tarika. Su waɗannan matasan ya za ka yi ka jawo su kai wannan tafiyar da su? Idan ka ɗauki wannan zanga-zangar da aka yi, a wannan zai baka hoton ya matasan mu suke. Matasa muna da su kala biyu, amma waɗanda suka fi yawa a cikinmu a halin yanzu su ne waɗanda situation ɗin da 'yan siyasa suka saka mu, su ne manyan ƙasar nan, su suka fi tasiri. Saboda in ka ɗauka an ɗauko zanga-zanga da manufa mai kyau don a kawo al'umma sauƙin rayuwa da sauyi. Alhamdulillah ta yi tasiri, domin ba za mu ce ba ta yi tasiri ba, domin an aƙalla a talaka ya fito ya gaya wa shugabanni cewa halin fa da yake ciki babu daɗi. Iya wannan kawai nasara ce. Talaka ya fito ya faɗa, amma ka kalla ka gani matasa ne gaba ɗaya kaso 90 da wajen takwas da suka fito wannan zanga-zangar, za ka iya categorizing su a matasa maza da mata, sai 'yan manyan mutane nan da can da suka fito suka shiga cikin wannan zanga-zangar. So idan ka ɗauki wannan abu, za ka ga sai aka ɗauki wani part na waɗannan matasan aka juya su suka lalata abun. Da Allah ya sa waɗannan matasan da aka yi amfani da su sun haɗe da waɗancan matasan nagari, an yi abin da ya kamata, da yanzu nan da nake maka maganar, wannan maganar da nake maka, da yanzu wani abin ake yi ba wannan ba. So wannan abin shi kaɗai ya isa sa na ji shakku, na ji tsoro cewa ba ni da tabbacin cewa idan wannan tafiyar ta tafi, ba kashewa mana gwiwa nake ba a matsayin mu na matasa. Wallahi ina tare da tafiyar nan 100% a raina, kuma zan iya yin kowace irin gudunmawa, ba da gudunmawa don abu. Amma dole in kira 'yan uwana matasa wanda suke da kishin canji.
Ya za mu yi wannan abin ya kasance mun tsarkake shi daga irin wancan abin? Na zo kan gaba shawara shine, tunda waɗannan matasan waɗanda suke jagorori ne, za mu iya kiransu a cikin matasa, suna da ido da kwalli. Daga yadda muke kallon abubuwa, mun san cewa suna da abubuwan da suka dogara a kansu, kuma akwai tallafi na rayuwa na abubuwa da za su iya samarwa. So a samar da wani tsari na wayar da kai ga matasanmu, tunda alhamdulillah ka yi maganar tasirin social media. Yanzu duk wanda za ka gani yana amfani da social media. So wannan yau da kullum, kira yau da kullum, kira yau da kullum yana tasiri. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, mu dinga zaburar da hanyar wannan abun, mu dinga zaburar da matasan mu su dinga yin karatu, walau na ilimi walau na sana'a, zai taimaka. Duk matashin da ya dogara da kansa, shiga irin wannan gwagwarmaya ba za ta masa wahala ba, ba za ta mai wahala ba. Amma duk matashin da ba shi da abin da ya dogara da kansa, ƙasa an riga an gada mana talauci, ba abin da za mu iya yi. In wani shugaba bai zo ya ba da tallafi ba, in wani shugaba bai zo ya baka wani abu ba, ka je ka yi wa wani rashin mutunci, ba abin da za ka iya yi. Duk wa'annan matasan da kake gani suna sai da wiwi, suna shan shaye-shaye, suna sai da ƙwayoyi, lokaci suke jira da 'yan siyasa za su zo su ba su wani abu, su ɗauke su je su yi musu wani abu. Wannan ita ce magana da gaskiya. So ya za yi wa'ancan matasan su ma kai converting ɗin su, ka shigo da su cikin mutanen kirki. Da haka tafiyar matasa, wallahi na ba wa kowane matashi shawara ya shigo a yi tafiyar matasa da shi. Amma su waɗannan jagororin da aka danka alhakin jagorancin wannan abun, dan Allah su ji tsoron Allah. Ko da wannan abin zai sanadiyar rasa ranka, ko da wannan abin zai yi sanadiyar rasa wani abu naka, ka sani cewa amanar al'umma ce a hannunka. Kamar yadda muke zagin waɗancan shugabannin da muke hangowa daga nesa, muke iya faɗan laifukansu, kar ka manta yanzu kai ma ka ɗauki wani nauyi na al'umma. Wannan nauyin zai iya zama irin nauyin da shugaba ya fatali da shi ya jefa al'umma a cikin wannan yanayi. Duk wanda ya sai da haƙƙin a matsayin mu na matasa, duk wanda ya sai da haƙƙin mu a matsayin mu na matasa, ya je ya aikata wani abu da ba daidai ba, ko ya saryar da 'yancin waɗannan matasan dan saboda wani abun duniya da zai samu, wallahi ba za mu yafe masa ba, kuma ba za mu manta ba. So wannan ita ce, kuma wannan ita ce tafiya ta gwagwarmaya. In dai za mu tafi akan haka, ba zan taɓa jin ɗar a tafiyar matasa ba, in dai akan wannan za mu tafi. So wannan shine matsayata, kuma har abada ina kai. Domin ba ni da wani zaɓi, dole in bi tafiyar matasa in dai har da gaske al'umma nake so su kawo canji. In dai canji nake so, saboda ina ganin misalin Senegal, ina ganin misalin ƙasashen da matasa ne suke jagorantarsa, abubuwa na canji suna zuwa. Na haka abubuwan da za a faɗa suna da yawa, lokaci ba zai ba mu dama ba. Na gode da wannan dama da aka.
Alhamdulillah, Malam Kamal, mun gode da wannan maganganun da kai.
So mu ji menene ra'ayinka a wannan tafiyar da aka ɗauko. Yanzu muna buƙatar mu ji me za ka gaya mana, me kake tunanin abin nan ya dosa.
To, alhamdulillah, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. A magana ta gaskiya game da tafiyar matasa, duk wani matashi da yake kishin ƙasar nan, yake kallon ƙasar nan a matsayin ba shi da wata duniya, ba shi da wani guri da ya fi ƙasar nan. To magana ta gaskiya alhakinsa ne ya dage a yi tafiyar matasa da shi. Amma inda matsalar take shine wajibi ne mu sani cewa ita rayuwar nan da muke cikinta akwai abubuwa na duba, akwai abubuwa na hankali da ya kamata a yi la'akari da su. Na yarda da tafiyar matasa 100%, kuma zan so a ce in kasance wani ɓangare na tafiyar matasa, domin ni a rayuwata ina kai har abada ina kan gwagwarmaya ta yanda mai ƙaramin ƙarfi ko kuma mutanen da suke ƙasa su ma za su samu abin da ya kamata su samu na adalci da kuma rayuwa mai kyau. Babban abin baƙin ciki ne kana zaune a society, kana tare da mutane, kana kallon kullum rayuwarsu cikin baƙin ciki da ɓacin rai da tashin hankali da yunwa da ƙunci da talauci da bala'i-bala'i kala-kala, wasu ma ba za su faɗi ba. Dukan waɗansu abubuwa da ake aikatawa na laifuka da zunubai da abubuwa, ba abin da yake jawo su kamar wannan abu. Wannan abin takaici ne. A matsayina na matashi wanda nake ganin cewa ya kamata rayuwar 'ya'yanmu, ƙannenmu, maƙotanmu, wanda muke zaune da su a gari ɗaya, a unguwanni ɗaya, ya kamata rayuwarsu ta inganta. Wajibi ne na fito tafiyar matasa. Amma abin da nake tsoro shine, wane tabbaci nake da shi cewa ba za a yi amfani da wannan tafiyar wajen hawwala abubuwa, ma'ana wajen canja abubuwa ba yanda muke tunani ba? Akwai wannan abin tsoron. Kowa ya san mu 'yan Najeriya ne, komai zai iya faruwa. Jagororin da suke cikin wannan tafiyar yana da kyau su fito matasa, su wayarwa da matasa kai na tsawon lokaci akan ya wannan tafiyar za ta kasance, yaya za a fuskance ta. Har yanzu ina da tambayoyin da ba a amsa min ba game da wannan tafiyar ta matasa. Na san Bulama ɗan gwagwarmaya ne, na san Abba Hikima ɗan gwagwarmaya ne, na san sai Sharfuddin Bature, duk 'yan gwagwarmaya ne. Ko baka san mutum ta ido da ido ba, ya kamata ka masa adalci cewa wannan bawan Allah yana gwagwarmaya ta yanda za a samar da canji. Amma abin da nake magana a kai shine wannan tafiyar ta matasa ce. Mun san cewa har yanzu matasanmu da sauran rina a kaba ta fuskar ilimi, ta fuskar yanda za su san su waye su. Akwai abubuwa da yawa da matasa suke buƙata. Ta haka ni ina ganin wannan tafiyar mai kyau ce, amma har yanzu fa akwai aiki a ƙasa. Ba wasu matasa da suka haɗa kansu a sama ba. Na yadda da wannan, domin duk wata tafiya da za a fara ana fara ta ne da taku ɗaya. Na yadda da wannan. Amma waɗannan matasan na mataki na ƙasa wanda da su ake amfani ake aikin daba, da su ake amfani ake ba su kayan shaye-shaye, su suke ƙwacen waya a unguwanni saboda ba su da shi, an lalata rayuwarsu. Su 'yan siyasa suke ɗauka wajen taruka. Su waɗannan matasan ya za ka yi ka jawo su kai wannan tafiyar da su? Idan ka ɗauki wannan zanga-zangar da aka yi, a wannan zai baka hoton ya matasan mu suke. Matasa muna da su kala biyu, amma waɗanda suka fi yawa a cikinmu a halin yanzu su ne waɗanda situation ɗin da 'yan siyasa suka saka mu, su ne manyan ƙasar nan, su suka fi tasiri. Saboda in ka ɗauka an ɗauko zanga-zanga da manufa mai kyau don a kawo al'umma sauƙin rayuwa da sauyi. Alhamdulillahi ta yi tasiri, domin ba za mu ce ba ta yi tasiri ba, domin an aƙalla talaka ya fito ya gaya wa shugabanni cewa halin fa da yake ciki babu daɗi. Iya wannan kawai nasara ce. Talaka ya fito ya faɗa. Amma ka kalla ka gani, matasa ne gaba ɗaya kaso 90 da wajen takwas da suka fito wannan zanga-zangar, za ka iya categorizing su a matasa maza da mata. Sai 'yan manyan mutane nan da can da suka fito suka shiga cikin wannan zanga-zangar. So idan ka ɗauki wannan abu, za ka ga sai aka ɗauki wani part na waɗannan matasan aka juya su suka lalata abun. Da Allah ya sa waɗannan matasan da aka yi amfani da su sun haɗe da waɗancan matasan nagari, an yi abin da ya kamata, da yanzu nan da nake maka maganar, wannan maganar da nake maka, da yanzu wani abun ake yi ba wannan ba. So wannan abun shi kaɗai ya isa ya sa na ji shakku, na ji tsoro cewa ba ni da tabbacin cewa idan wannan tafiyar ta tafi, ba kashewa mana gwiwa nake ba a matsayin mu na matasa. Wallahi ina tare da tafiyar nan 100% a raina, kuma zan iya yin kowace irin gudunmawa, ba da gudunmawa don abu. Amma dole in kira 'yan uwana matasa waɗanda suke da kishin canji.
Ya za mu yi wannan abin ya kasance mun tsarkake shi daga irin wancan abin? Na zo kan gaɓar shawara shine, tunda waɗannan matasan waɗanda suke jagorori ne, za mu iya kiransu a cikin matasa, suna da ido da kwalli. Daga yadda muke kallon abubuwa, mun san cewa suna da abubuwan da suka dogara a kansu, kuma akwai tallafi na rayuwa na abubuwa da za su iya samarwa. So a samar da wani tsari na wayar da kai ga matasanmu, tunda alhamdulillah ka yi maganar tasirin social media. Yanzu duk wanda za ka gani yana amfani da social media. So wannan yau da kullum, kira yau da kullum, kira yau da kullum yana tasiri. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, mu dinga zaburar da ta hanyar wannan abun, mu dinga zaburar da matasan mu su dinga yin karatu, walau na ilimi walau na sana'a, zai taimaka. Duk matashin da ya dogara da kansa, shiga irin wannan gwagwarmayar ba za ta masa wahala ba, ba za ta mai wahala ba. Amma duk matashin da ba shi da abin da ya dogara da kansa, ƙasa an riga an gada mana talauci, ba abin da za mu iya yi. In wani shugaba bai zo ya ba da tallafi ba, in wani shugaba bai zo ya baka wani abu ba, ka je ka yi wa wani rashin mutunci, ba abin da za ka iya yi. Duk wa'annan matasan da kake gani suna sai da wiwi, suna shan shaye-shaye, suna sai da ƙwayoyi, lokaci suke jira da 'yan siyasa za su zo su ba su wani abu, su ɗauke su je su yi musu wani abu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. So ya za a yi wa'ancan matasan su ma kai converting ɗin su, ka shigo da su cikin mutanen kirki. Da haka tafiyar matasa, wallahi ina ba wa kowane matashi shawara ya shigo a yi tafiyar matasa da shi. Amma su waɗannan jagororin da aka danƙa alhakin jagorancin wannan abun, dan Allah su ji tsoron Allah. Ko da wannan abun zai yi sanadiyar rasa ranka, ko da wannan abun zai yi sanadiyar rasa wani abu naka, ka sani cewa amanar al'umma ce a hannunka. Kamar yadda muke zagin waɗancan shugabannin da muke hangowa daga nesa, muke iya faɗan laifukansu, kar ka manta yanzu kai ma ka ɗauki wani nauyi na al'umma. Wannan nauyin zai iya zama irin nauyin da shugaba ya fatali da shi ya jefa al'umma a cikin wannan yanayi. Duk wanda ya sai da haƙƙinmu a matsayinmu na matasa, duk wanda ya sai da haƙƙinmu a matsayinmu na matasa, ya je ya aikata wani abu da ba daidai ba, ko ya saryar da 'yancin waɗannan matasan dan saboda wani abun duniya da zai samu, wallahi ba za mu yafe masa ba, kuma ba za mu manta ba. So wannan ita ce, kuma wannan ita ce tafiya ta gwagwarmaya. In dai za mu tafi akan haka, ba zan taɓa jin ɗar a tafiyan matasa ba, in dai akan wannan za mu tafi. So wannan shine matsayata, kuma har abada ina kai, domin ba ni da wani zaɓi, dole in bi tafiyan matasa in dai har da gaske al'umma nake so su kawo canji. In dai canji nake so, saboda ina ganin misalin Senegal, ina ganin misalin ƙasashen da matasa ne suke jagorantarsa, abubuwa na canji suna zuwa. Da haka abubuwan da za a faɗa suna da yawa, lokaci ba zai ba mu dama ba. Na gode da wannan dama da aka bani.
Alhamdulillah, Malam Kamal, mun gode da wannan maganganun da kai.